Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku wani sati. Ta Ranar Wanka dai, kamar yadda muka sani, yawanci yakan yi ƙoƙari ya ɗauko abubuwa, al'amura waɗanda ake ciki domin a tattauna su, a fassara su, a heɗe biri har wutsiya, domin a ga wato ci gaban shi, matsalolin shi, tasirin shi ga yawanci ci gaban arewacin Najeriya. To, kamar kullum, yau ma mun ɗauko wani abu wanda ya kasance abubuwan da ake magana ko kuma ake ciki na yanzu. Amma dai kafin in kawo muku wato baƙonmu, wanda yawanci kun san masani ne akan duk abin da muke son mu tattauna, bari mu tambaye 'yan arewacin Najeriya a wata tambaya: shin ya suke kallon banga siyasa da tasirinta ga ci gaban siyasa a arewacin Najeriya?
Ranar wanka.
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 Gaskiya abin bakin ciki na ga rayuwata, ina ganin yadda matasa ka banga siyasa, babu ɗayan wani ɗan siyasa ciki, wa mu na ɗayan talakawa muka sare-saren juna da ɗoke-ɗoken adduna da shan miyagun ƙwayoyi.
An ka bincika ma wani cikin masu banga-banga siyasa, kila ko katin zaɓe bai da, amma ya so ya to a tadda hankali, a yi tashin hankali, a yi nan, a yi nan, shi dai guri ne ka dai a zuwa lahiya.
Su waɗanga mu 'yan siyasar gana mu ba a ganin ɗiyansu na riƙa makamai su ta wurin kamfe, ɗiyansu na Turai wurin karatu, sun bar ɗiyan talakawa wurin wahala, wurin fargaban da siyasa.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To, masha Allah, da je jin mun tambaye 'yan arewacin Najeriya tasiri ko kuma da suke kallon bangar siyasa, na san mai kallo saurare zai tunanin cewa yau za mu tattauna akan harkar bangar siyasa. To, kamar yadda ake tunani haka ne, yau za mu tattauna ne akan tasirin bangar siyasa ga ci gaban arewacin Najeriya, inda kuma muna da bakuncin wani sananne ko kuma wanda wato ke sharhi akan waɗannan al'amura tun ma dai ba a ce a nan arewacin Najeriya ba. Yau muna tare da bakuncin Profesa Bello Bada, wanda ya kasance malami ne, wato ya daɗe yana karantarsuwa tun daga kila a ce ƙaramar sakandare har zuwa makarantar gaba da sakandare a jami'a. Na ce haka domin ni dai na ƙyale. Profesa, wani maka barka zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum.
Wanda masu iya magana kan cewa ba ɓoyin cibi.
Gaskiya ne.
Masha Allah. To, Profesa, yau kamar yadda na ce muna son ne mu tattauna akan matsalar banga. Wannan banga ma a ce banga ta siyasa, wanda yanzu dai muna cikin harkoki irin na siyasa, kuma za a ga waɗannan irin abubuwa wanda shi muke son mu tattauna. Shi wannan banga, Profesa, matsayinka na malami, matsayinka wanda a tare jama'a, kuma wanda ya zurfin karatu, wanda ke tare da ɗalibai matasa har da irin wanda mun ka tsufa, menene wai banga ta siyasa idan aka ce banga?
To, assalamu alaikum. Watan kusan in an ce banga, da ji na farko dai ka san kalma ce ta Hausa. Kuma ko babu siyasa, so da yawa za ka ji mutane sun ce Bari mu je can mu yi banga.
Eh, haka.
Wato idan muka je can muka yi banga, za mu yi ƙoƙari a can mu tare wani abu domin biyan buƙata tamu ta kanmu. Wannan ita ce ta kawo wajen siyasa aka cewa banga siyasa. Watan al'amari ne inda mutane ke ƙoƙari su tabbatar da cewa wanda ba su so bai samu dama ya faɗi abin da yake so ya faɗa ba. Sannan ko da a wurin yana da jama'a da yawa, sannan su kuma ko da ba su da jama'a da yawa, abin nan da suke son su faɗa, to sai su yi banga. Wannan banga sai ta ba su damar a gansu su faɗi abin da suke son su faɗa, to sannan su wuce. Wannan kusan shine banga a siyasa. Ba shine kusan na farko ba. Duk ƙasashe na duniya akwai banga ta siyasa. Sai dai kowace ƙasa daidai irin nata yanayi da ilimin da take da shiya. Idan mutum na kallon ko a majalisu, yana gani so da yawa wani zai tashi shi faɗi wani ra'ayi, to ra'ayin nan sauran 'yan majalisa ba su so.
Ƙwarai, sai su taso.
Amma in an ba shi dama, to yana da zaƙin bakin da zai yi ma jama'a a karkata ga ra'ayi. To sai ka ɗore jin suna ɗaga murya sama, watan kada a ji shi, ko kuma ya samu dama shi zauna. Ko a ƙasashen Turai haka na faruwa. Sai dai mu namu banga a nan sai yakan iya ɗaukar wani salo daban. Na'am. Wannan shi ne.
To banga ta siyasa, me a tarihinta a nan Najeriya ko kuma a ce arewacin Najeriya?
To a Najeriya gaba ɗaya, idan ka duba tun lokacin da aka yi siyasa ta farko, sanda Turawa suka ba mu mulkin mallaka, akwai banga ta siyasa. Domin ko a wannan lokaci, jama'a waɗanda suka ci zaɓe, jam'iyyar su ta ci zaɓe da yawa ita ce 'yan arewacin Najeriya. To amma a kudancin Najeriya suna ganin kamar tamkar watan sun fi mu ilimi irin na zamani na Bature. Su ne suka fi dacewa da Bature. To amma kuma jam'iyya wadda yake 'yan arewa suka fi yawa ita ce ta ci zaɓe. To a koyaushe aka tafi majalisa, kana jin ana ta hayaniya ba kaɗan ba. Ana ƙoƙari a hana 'yan arewa, ta ce musu malam ne ko menene, watan dai a hana su magana. Duk wannan banga ce. To kuma idan aka dawo ƙasa ƙasa, za ka iske ko a wannan lokaci akwai jam'iyyu daban-daban a ƙasashen Yarbawa, a ƙasashen Inyamurai, a nan ƙasa, a nan arewacin Najeriya kuma akwai jam'iyyu irin waɗanda suke sun shafi NEPU, sun shafi APC da makamantansu. To su ma za ka iske an yi banga sosai. Sai dai abin da ke da ban sha'awa, ko da cikin dare na za ka iske shugabanninsu suna zama su tattauna, su dubi menene maslaha na arewa. Mutane za su gansu jam'iyyu daban, ana ta hayaniya, ana ta cewa ma waɗancan a kama su, a ɗaure, a hana su kaza. Amma kuma cikin dare shugabannin suna haɗuwa, suna duba menene maslaha ta arewa. Wannan shi yasa su suka iya samun ci gaba cikin ɗan ƙaramin lokaci duk da waɗannan bambance-bambance da ke akwai. Waɗannan su ne asalinta.
To wai in ka ce banga, za ka iya ganin cewa kamar bangar da aka yi yanzu, misali inda za ka ganin 'yan siyasa, misali an yi wani taro, kaga ɗan siyasa ya taho da yara matasa da adduna da minana da sauransu. Shin anya akwai alaƙa tsakanin irin wannan banga da irin wannan da ake faɗi kuwa?
To bambancin da suke da ita, su waɗance ne haƙiƙani da ilimin da suke da shiya da rayuwarsu, suna kishin ƙasarsu, suna kishin addininsu, suna kishin mutanensu. Su fa sha'ani na mulki gare su ba abin ko a raye ko a mace ba ne. To mu ko bambanci da na yanzu, na yanzu su kuma suna kwaɗan mulki ne. To domin wata suna son mulkin, domin mulkin yana tafe tare da iko. To ikon shi ko shina ba su dama su kai ga baitulmali na gwamnati. To baitulmalin na gwamnati yana ba su dama su wawuri kuɗi, su yi yanda suke so, su yamma wanda suke so, wanda ba su so su hana shi. To wannan shi yasa kake ganin kowannensu zai tanadi mutane da addunoni. Amma in ka ce mishi daga cikin masu addunonin nan ina ɗanka, babu shi. Ina ɗan wanka, babu shi.
Ina jikanka?
Ina jikanka, babu shi. To kuma zukatansu sun ƙeƙashe, saboda zuciyar ta riga ta karkata ga abin duniya kawai. Za su je umra, za su je aikin hajji, amma zuciyarsu ba a can take ba. To shi yasa ba su damuwa ko da an ɗauki adduna ana kashe-kashe mutane.
Ibada ɗaya kenan. A'a.
To wannan shi a bambancin su da waɗancan, domin waɗancan bayan sun wuce, wasu su har sun bar duniya, sai aka iske duk da gidajen da suka mallaka Ba su da yawa.
Gaskiya.
Wato ina tuna shekara ta 1982, akwai wani Professor Benson Olufe, ya zo shi sabbatical leave a nan Jami'ar Danfodiyo, ya ce min kai shi gidan Sardauna. Sai na kai shi gidan Sardauna kusa ga gidan Sarkin Musulmi. Ya ce min ba shi wa in ce nan ne. Na ce mishi matar shi, akwai matar shi da ke da rai a shekara ta 1982. Na ce mai muna iya ganin ta. Na ce a nan ne tana ne. Ya ce a nan? Na ce, ya ce duk sunan da ya yi. Na ce to sunan da ya yi ba suna ba ne, sunan da ya suna ne na ƙoƙari shi wa jama'a shi aiki.
Ba sunan kuɗi ba.
Shi yasa shekara 50 da suka wuce muna tuna su da alheri. To su kuma shugabanni na yanzu, shi yasa su kuma ba su jin wuyar su lalata yaren mutane, domin wannan zai ba su dama su kai ga iko. Iko shi kai su ga baitulmali, baitulmali su wawuri kuɗi na tashi hankali da in mutum ya mutu ana jin kunya a faɗi me ya bari.
Subhanallah.
Wannan shine babban bambanci da ke tsakaninsu. Kuma wannan shine mugunyar al'ada wadda ta cimma arewacin Najeriya, kuma ita ce ta kawo mu a nan yanzu inda muke. Ana faɗa mun fi kowa talauci, mun fi kowa a hali yanzu kashe-kashe, mun fi kowa ƙiyayya, mun fi kowa rashin ilimin boko, mun fi kowa raguwar fahimta ta abin da addinin Musulunci ke koyarwa. Domin za ka yi kabbara ka kashe wanda ke sallah.
Subhanallah.
Wannan abin shi ya kai mu gare shi.
To, muna magana akan arewacin Najeriya. Mun yi magana, muna magana akan siyasa, kuma idan aka tashi ana magana siyasa sai ka ji an ce wai siyasa ga arewacin Najeriya take, amma ga yan ta kai mu. Wai menene illolin wannan matsala ta banga ga ci gaban arewacin Najeriya?
Wata illoli, hakikanin gaskiya shine kurakurai muka tafka. A lokacin da wannan siyasa ta hito ta shekara 1999, mutane da yawa daga cikin arewacin Najeriya waɗanda ke da ilmi, ke da mutunci, sai suka jaye. Suka ce su suna ganin siyasa ɗin nan tana da fitinu, suna gudun kada a watsa musu jini, so ba za su je mahauta ba. Wannan sai ya ba da dama ga mutane waɗanda ba su da ilmi kuma ba su da cikakken tarbiyya, suka samu suka riƙa madafan iko, suka mallaki kuɗi. Waɗannan mutane sai suka hana mutane arewa zama lafiya, domin kowane sai ya tunga shi, kuma shi ce dole a bi shi, kuma in ba a bi shi ba, ya shirya nashi yare waɗanda ya aje nashi ne, kuma waɗannan yare suna iya yin komai. To irin waɗannan abubuwa su ne suka kawo mana cikas. Amma a haƙiƙanin gaskiya, inda muka fito ma, idan ka karanta tarihi abin da ya faru, za ka iske Bature da zai bar ƙasar nan, shi da kai ne a ya rubuta ga littattafan shi, ya ce idan dai yawan ƙabilu da ke ga Najeriya, in ana son a samu zaman lafiya, ɗan arewa shi za a ba mulkin ƙasar nan, sauran ƙabilu su samu adalci. Ya ce domin ga al'adar shi yana da adalci. Ya ce kuma ya daɗe da wayewa, sannan arewacin Najeriya kake samun ƙabilu daban-daban, kuma suna zanne lahiya lau, suna addinin su. Wannan shi a mafarin farko ɗin su Tafawa Balewa suka riga, kuma ta tabbata, domin an ga abin da ya faru a lokacin da wasu ƙabilu na Najeriya irin Inyamurai suka warwaro, da suka tashi banda kunne banda hure suka yi, suka kashe duka shugabanni. To shi yasa a koyaushe a shugabanci mutanenmu sun daɗe da wayewa ga shugabanci, illa wannan ciwo da ya ci muna daga shekara ta 1985 mulkin soja muka fara gwacce ma layin da muka saba da shi. Shekara ta 1999 sai mun ka isuwa, domin sojoji suka rinka shirya waɗanda suke so su zama gwamnoni a jihohin arewa. Suka yi ƙoƙari suka aza su ga hanyoyin da suke samun kuɗi. Kowane shugaba na soja ya aza nashi mutane, yana ƙoƙarin ya shiryar da su, ya tabbatar da su ne. Kuma idan ka dubi irin mutanen da suka zama gwamnoni a arewacin Najeriya, fi sabilillahi, shekara ta 1999, waɗannan mutane ka ɗauke su ɗai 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 kana auna su, dukkaninsu za ka iske mafi rinjayensu watan ba su dahu ba, suka cima, suka isa shugabanci wanda ya kamata, watan kammala ta shugabanci ba su da ita, amma yaran sojoji ne, kuma su ne suka ci gaba har yanzu. Kuma shi awwagga taɓargaza da kake gani tana ta faruwa a arewa, domin kowanne su har yanzu yana jin shi babba ne, domin ya mallaki dukiya, ya mallaki kuɗi, ba sauran mai daraja gare shi, ba mai girma gare shi, shi babba ne, ya zama mai naɗa wanda ka takara, dole a biyo shi kuma ya harbe. Wannan shi a bala'in da ya cimma arewacin Najeriya. Mu a da da mun ka sani arewacin Najeriya, Duk da masallaci ne, za ka ce wani ya fi ni cancanta limanci. Idan sarauta ce, za a ce wani ya fi cancanta ga wannan sarauta. Idan aka ce a'a, wannan ya kai babban sakatare a ma'aikata, to insha Allah in ka zo ka iske shi, lalle ya cancanta.
Za ka iske lalle
Za ka iske kammalallen dattijo ne, ya cancanta, yana da ilimi, yana da kwarewa, ba wanda zai sa shi saba ma dokoki. Amma daga bayan nan ga abin da ya ce muna.
To, Professor, nan bari mu kewaya kuma ga 'yan arewacin Najeriya mu tambaye su wannan matsala ta banga siyasa, a ganin su wace hanya za a bi domin a yi maganinta?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
In za a siyasa, matasa su aje makamin ne su yi to su yi siyasa, tunda siyasa ra'ayi ta.
A hana yawo da makamai, sannan kuma kwai gwamnati ta hukunta shi da gaugawa. To lallai in Allah ya so abubuwan za su yi sauƙi.
Gwamnati ta tsawata, uwayen yara su tsawata, malaman addinin Musulunci su tsawata su ma.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
To, masha Allah. Professor, ka faɗi matsaloli, an faɗi illoli, abubuwan ko kuma matsaloli da za a cewa wannan matsala ta banga siyasa ke kawo ga arewacin Najeriya. Kuma ga bayanin kama ka faɗi irin shugabannin da a gare mu can dore nagartattu, waɗanda ya zamanto a can da nuhinsu ba su tara kuɗi ko kuma a'a su yi amfani da mulki domin cimma wata abin nan nasu wasu gurukansu ba. To, Professor, shin waɗannan matsaloli da muke ciki na banga da irin matsalolin da ta kawo, ina mahita?
To, watan in ka duba banga kanta, abin da ke da ciwo ƙwarai da gaske shine yara ne matasa aka lalata. Kowace ƙasa aka lalata mata matasanta, to zai ɗauke ta shekaru kayan ta walwale. Kuma abin da ke da ciwo, su waɗannan manyan 'yan siyasa abin bai damar da su ba. To wajibi ne fa mu dawo mu wayar da kan mutane bakin gwargwado ƙwarai, sannan mu ilmantar da su. Ilimi yana da muhimmanci, ilimi na addini, domin in ga ilimi na addini, don wani ba ma shi na irin addini guda da kai ba, babu dalilin kashe-kashe, babu dalilin rashin fahimta. Za ku yi aiki tare, abin da zai sa ƙasar ku ta ci gaba, ku zauna. Domin mun san misali, an yi Sir Ahmadu Bello a nan, ya zauna lafiya da yawa da mutane waɗanda suke ba addinin su guda ba. To kaga ilmantarsuwa da waye ma mutane kai yana iya wannan. Ilimi dole, watan an cuce mu, an kashe ilimi ƙwarai da gaske, domin makarantun ne waɗanda an na jama'a su sun mutu. Duk mai hali yana kai 'ya'ya ne makaranta wadda ta kuɗi, talaka ba iya kaiwa. To fa in ba ilimin nan an ka samu ba, aka wayar da kan jama'a, sannan mutane suka samu aikin yi, to akwai aiki. In an samu ilimi, aka wayar da kan jama'a, mutane suka samu aikin yi, to wasu daga cikin waɗannan mutane da ke kawo mana fitinu, in ka duba Gombe ce, Sokoto ce, Filato ce, Benue ce, Kano ce, ina ne, duk wannan banga siyasa ya kewaye ko ina arewacin Najeriya. In ka je a jihar Kogi ce, ko ina ne, a Kaduna ne, waɗannan abubuwa sun zama fitina saboda mutane na ta ƙoƙari su dai kai ga madahun iko, ba don su wa mutane aiki ba. To idan aka samu ilimi, jama'a da kansu za su je su nemo mutanen kirki su ce kai muke so ka zo. Za ka ce bani da kuɗi, su ce abin ba na kuɗi ba. To ko shi suna iya tuna maka cewa mu ne fa muka nemo ka domin kai muna aiki, ba mu nemo ka domin ka zo ka ba mu kuɗi ba, ba mu nemo ka domin ka kwashe mana kuɗi ba. To shi ilimi da wayewa shi ke kawo irin waɗannan abubuwa. So dole sai mun komo musu. To sannan kuma sai mun ji tsoron Allah ga al'amuran mu, mu san da cewa fa lalle lalle shugabanci amana ce. Babu wanda ya ce wai don kana shugaba ka kira yan uwanka wai ga abinci na wai an gama, an yi shinhiɗa, wai ku taru ku ɗe ku yi ci. Wannan abincin maraya na da haƙƙi ciki, tsoho na da haƙƙi ciki, yaro na da haƙƙi ciki, wanda ma ba addinin ku guda ba yana da haƙƙi ciki, kuma Allah tambaye ka shi. To a lokacin da duk mutum ya fahimci haka cewa fa wannan al'amari lalle lalle zan yi bayanin wannan gaban Allah, To wasu daga cikinsu tun nan duniya sai sun yi bayani. To idan shugabanni suka ji tsoron Allah, kuma mutane suka yi karatu na addininsu da na zamani, suka waye, suka samu sana'o'i suna yi, to kowa abin da yake ƙoƙari ya matashi shine shi ya aure, shi ma ya samu 'ya'ya, a ce wannan gidan shi.
Ƙwarai da gaske.
To amma manyan ba su son mu samu ilimi mai kyau. Suna son har abada mu rinka daɗewa a gare kanin su muna jira wai Allah ba su ɓoye mu samu. Wanda mu Allah bai ba mu.
Professor, yanzu ga a ce ga matashi ɗan arewa mai kallon ka da sauraren ka, me a shawara ka zuwa gare shi?
To shawara ta zuwa gare shi babba ita ce ya ƙudurta ga rayuwar shi cewa zai zama mutum na ƙwarai wanda zai ji tsoron Allah. To in ka zama mutum mai na ƙwarai, kana jin tsoron Allah, to za ka tashi tsaye, kowace sana'a kake ka bi da abin da ka ci. To sannan kuma ba za ka taɓa bari a yi amfani da kai ba ta mummuna hanya. Ko da baka samu yin wannan karatu na zamani ba, za ka samu yin sana'a, kuma Allah zai taimake ka. To amma fa ko ka yi karatu na zamani, in zuciyarka ba ta da tsarki, to za ka zama kamar irin ciwon nan da suke ce ma ciwon daji, kansa ga al'umma. Domin ga mutum ya yi karatu, ya yi digiri na ɗaya, ya yi biyu, ya yi na uku, an ɗauko shi an ba shi amana, ya kwashe dukiyar jama'a.
Duk gaban
Kaga duk gaban za.
Ƙwarai da
To abin da a shawara ta shine mu kasance mutanen kirki, mu tabbatar da mun yi ilimi, mun fahimci ilimi na addinin mu, sannan kuma mun samu ilimi na zamani. In ma ba mu same shi ba, mu tabbatar da mun aza kanmu ga sana'a wadda ba za mu bari a yi amfani da mu ba, a halaka mu, a halaka al'ummar mu. In mun yi haka, waɗannan mutane ma tsoron mu za su ci.
Gaskiya ne.
Amma inda duk suka gane cewa mu ma kowane gauta ja ne, sai da rashin rana, to su ma sai su ce a hab, ai watan na tubani ne da ɗan wake. Ɗan wake da ya ga tubani nan naɗe, sai ya aza wani abu na daban. Da aka ɗebe sansami na ɗaya, na biyu, na uku, sai ce ashe duk mu ne hauka da naɗe naɗe. To amma inda duk suka gane cewa a'a, ko ina talaka, lalle lalle ina da mutunci, ina tsoron Allah, sannan kuma ba za ni abin da bai dace ba, za su ji tsoron ka kuma su girmama.
Ya kake kallon tasirin shaye-shaye ga irin bangogin da ake faruwa, abin da yara ke yi, matasa misali?
To watan shaye-shaye fa, in ka tuna, magana ta gaskiya, shekara ta 1999 sannan shugabannin siyasa suka fara nuna ma matasanmu shaye-shaye, saboda wata ta'asa ba za a iya yin ta ba sai hankali ya gusa, su sai musu su sha, su ba su adda. Wannan sannu-sannu ana gani ne kamar wasa, yau ya kai har ga matan ɗaki. Sannan ga rashin abin yi, ga talauci, damuwa ta ishe su, sai a ce musu wai in ka sha, wai damuwar da ka damun ka ta faƙaru da kake ciki, wai za ta ɗan gusa na ƙaramin lokaci. To wannan kuma inda duk ka dawo ga hayyacinka, sai kuma ka ƙara sha. To waɗannan abubuwa kaga ashe sannu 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 muka lalata yaranmu, kuma ana kallo abin yanzu har ya gagare mu, ya gagare jama'a. Dole an sai a tashi tsaye. Wai har mu ne ake ta ƙoƙari a hana wai kodin zakuwa inda muke, wato waɗanda mai dokar bacci na koma cina gyangyaɗi.
Akwai matsala.
Mu da yake tarihinmu ya nuna daga nan ga aka ce mace na ɗaukar zinari ta tasan ma Kano, babu ɗan fashin da zai tare ta, lokacin su Muhammadu Bello, saboda tsananin adalci da ake akwai. Kafin wannan lokaci babu zama lafiya. Lokacin su suka kawo zama lafiya. Shin ina ne abin ya walwale muna? Dole sai mun duba waɗannan abubuwa. Yara matasa an lalata suna shaye-shaye, amma fa tushen shaye-shayen nan manyan mu na siyasa su a tushen shaye-shaye. Ya Allah zai isa mu kuma.
To gaskiya mun ji shawara ga matasa. To 'yan takara?
To 'yan takara, abin da nake cewa, na farko dai su yi bakin gwargwadonsu, su ji tsoron Allah. Mu dai muna ganin kamar sun maishe mu majigi, iyakar kallo, wato wasa suka yi da hankalinmu. Mutanen da shekaran jiya mun kasan suna cikin mota guda, yau sai su to su ce muna sun rabu, sai a ce ma an ganka da wancan, wai shikenan ka zama makiyi. Jibi kai kana nan sun barka, sun koma can sun haɗe suna lalewa.
Sai a koma haɗuwa wani wuri.
To su ji tsoron Allah, domin siyasa ba gaba ba ce. Yana da kyau idan ni na kai kana waccan jam'iyya, wannan na waccan jam'iyya, shi kasance ana ganin ku a masallaci tare, wajen jana'iza a tare, wajen bukukuwa a tare, kuna tare, kuna gaisawa, kuna yar wasa.
Mabiyan ku sai su gane cewa a ashe abin ba ƙiyayya ba ce. Amma a lokacin da ni jiya jiya na gani ku tare, an ce jam'iyyar ku guda, mota guda kuka shiga, kuna sa kaya iri guda, hula iri guda, kuna ta iri guda, wai shi jibi saboda buƙata ta rayuwa, don buƙata ce ta rayuwa. Kada ka ce wai karatun Fatiha ce a ba iya ba ita ta haɗa su, ko wannan ya zo wajen ba da sallah bai sau shi karab kanuwa ba, ba ita ta haɗa su ba. Buƙata ta duniya ta haɗa ku, kun samu rabuwa, kuma jibi buƙatar ta duniya, dama duniya ta haɗa ku, ta sake haɗa ku, ya zama dalilin da za ku samu mutane suna buge-buge, suna kashe-kashe, suna sare-sare akan me? Akan duniya. Akwai wanda an ka zaɓa gwamna ba a rantsashe shi ba, lokacin rasuwar shi ya riga ya yi.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda aka zaɓa ɗan majalisa ba a rantsashe shi ba. Akwai wasu ba su yi wata guda ba cikin majalisa, sun tafi. Akwai wasu suna shugaban ƙasa, ba su kai term ɗinsu na farko bai ƙare ba, balle su yi takara na biyu, lokaci ya riga ya yi. Ashe wannan bai zama mana wa'azi ba? Menene ƙiyayya a ciki? Harshe guda muka amfani da shi, al'adar mu guda, ƙasar mu guda, amma saboda buƙatar mutane kawai sai su rarraba mu, muna ta faɗa, muna sare-sare, har ana duban motoci, ana ɗaukar lambar motoci, an ga wai lambar mota wani garkawa ne. Su ji tsoron Allah, su haɗa kawunan mu. Wannan baya hana su yi je su yi kuwa neman kuri'a duk inda suke shiga, su nemi kuri'a jama'a kuma su a ba su dama, su kuma mutum ya zaɓi wanda yake son shi zaɓa. Sannan kuma jibi wanda duk Allah ya ba kuma ka taya shi murna. Yana yiwa kai in baka samu yau ba, yana yiwa gobe in Ubangiji ya kaddari kana nan kai ne. Ita rayuwa haka take. Mun gani so da yawa, wani yana jiran sarauta sai ya shekara 70 Allah shi bashi ita, wani kuma shi bashi ita tun shi na yaro, domin abu ne wanda Allah ya riga ya kaddaro, babu wanda ya canza abin da Allah ya kaddaro. In ka ɗauki takobi da adda ka yi ta saran mutane, ba ka iya canza kaddara Allah. Wanda kuma ba zai zama ba, shi kenan. To kan wani dalili zan zama dalilin mutuwar wasu yara da sare-sarensu da ƙona wasu gidaje da haddashe-haddashe? In mutum ya mutu ya ce ma Allah ne.
Allahu akbar. To, masu kallon sauran mu, yau dai kun ji abin da mun ka taɓo, abin na harkoki na masana ne. A yau mun tattauna ne akan tasirin banga siyasa ga ci gaban arewacin Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Professor Bello Bada, wanda kuma yana sashin nazarin
harsunan Turai.
harsunan Harsunan ƙasashen Turai da kuma kimiyya ko?
Da kuma kimiyyar harshe.
Da kuma ya harshe. Masha Allah. Professor, muna godiya bisa ga damar da ka samu ka zo muka tattauna, kuma na tabbatar da ni dai na karu, kuma mai kallo da saurari na tabbatar da ya karu.
Na gode ƙwarai, na gode, Na gode.
Masha Allah. Masha Allah. Masu kallon sauran mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka na yau, wanda muka tattauna akan tasirin bangar siyasa. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani abu wanda muka ganin ya kamata mu tattauna, kuma wanda ya shahi arewacin Najeriya mu tattauna. Kamar kullum, sunana Altine Basakwace, wanda kuma kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake